Laƙabinsa kenan, ma'ana mai tsantseni na addini. Abul Abbasi, Abul Abbas alkunyarsa kenan, Ahmad ibn Sheikh al-Imam al-Allamati Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim. Ahmad ɗan shehun malami, shugaba mai yawan sani, Shahabuddin Abil Mahasini Abdul Halim ibn Sheikh al-Imam al-Allama Sheikh al-Islam Majduddin Abil Barakati Abdussalam ibn Abi Muhammad Abdullah ibn Abil Qasim al-Khadir ibn Muhammad ibn al-Khadir ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan duk salsalarsa ce. Nazilu Dimashqa, wanda ya sauka a Dimashqa, wa sahibu tasanifi, ma'abucin wallafe-wallafe, allati lam yusbaq ila misliha, wanda ba a taɓa riga shi zuwa ga kwatankwacin su ba. Ma'ana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littattafan da kafin sa malamai ba su taɓa yin wallafa na irin wannan littafi ba, haka bayan sa duk wanda ya kuma zaka ga kwaikwayon sa yake. Kaɗan daga ciki littafin sa mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wannan littafin ba a taɓa yin irinsa ba kafin sa, kuma duk wanda ya yi makamancin sa bayan nasa kwaikwayar sa yayi. Kila inna jaddahu, an ce haƙiƙa kakansa Muhammad ibn al-Khidir, wanda yana daga cikin kakanninsa da muka ambata shine Muhammad ibn al-Khidir, hajja ala darbin Taima, hajja yayi aikin hajji ala darbi Taima akan ƙasa. Fara'a hunaka ɗifla, sai ya ga wani yaro ko yarinya. Falamma raja'a wajada imra'atahu qad waladat lahu bintan. Da haka da ya je aikin haji ya dawo, sai ya mafarki a cikin tafiyarsa ta aikin haji. A da ya dawo kai sai ya mafarki a cikin tafiyarsa ta aikin hajin, sai ya ga matarsa ta yi masa haihuwar ya ta mace. Faƙala ya Taimiya, to sai ya sa wa yarinyar ko ya sa wa abar da aka haifa masa ɗin suna Taimiya, daga wancan kalma na Taima, ya Taimiya. Faluqiba bizalika, to daga nan ne ita yarinyar da aka haifa masa sai aka kira ta da suna Taimiya. Da aka Taimiya daga Taima'u ne, Taima'u kuma sunan waje ne. Qala Ibn Najjar, Ibn Najjar ya ce zukira lana anna jaddahu Muhammad, an gaya mana cewa kakan Ibn Taymiyya daga cikin kakanninsa mai suna Muhammad, kanat ummuhu tusamma Taimiya, mahaifiyarsa ce ake kiranta da suna Taimiya. Ma'ana kenan ita Taimiya uwa ce daga cikin uwayen kakannin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ita kuma ta samo sunan ne daga Taima'a. Wa kanat wa'iza, kuma ta kasance mace ce mai wa'azi. Fa nusiba ilaiha wa urifa biha, daga nan ne aka jingina Ibn Taymiyya zuwa gare ta kuma aka fi sanin sa da sunanta. Da haka Taimiya ba sunan babansa ba ne, sunan ɗaya ce daga cikin iyayen kakanninsa, ma'ana kakannin kakanninsa kenan. Da haka kuma mace ce wacce take ta yi fice da addini, ta yi fice da wa'azi, da haka sai ya zama ta yi fice a cikin dangi, shi yasa sai aka jingina sunan zuwa gare ta. ولد شيخنا أبو العباس بحران يوم الاثنين عاشر وقيل الثاني عشر شهر ربيع الأول. Ibn Abdulhadi ya ce an haifi shehunmu Abul Abbasi a garin da ake kira da suna Harrana yawmal isnaini, a ranar Litinin 10, a wani ƙaulin an ce 12 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 661 bayan hijira, sanata 661. Wa safara walidahu bihi, iyayensa biyu sun yi tafiya da shi, wa bi ikhwatihi, da ƴan uwansa, ila Sham, suka tafi da shi Sham, inda jauri Tatar, a lokacin da fitinar Tatar ta auku. Fasaru bil laili, cikin tafiyar da suka yi sun yi cikin dare. Wa ma'ahumul kutub ala ajala, suna ɗauke da littattafai akan amalanke, li adami dawabi, saboda a lokacin babu ma dabbar da za a ɗora mata kaya. Fakada al'adu yalhaquhum, har sai da ta kai makiya sun kusa su cin musu wajen tafiya. Wa waqafat ajala, kuma wannan amalanken ta ja ta tsaya. Fabtahalu ila Allah, a nan lokacin ne suka koma ga Allah suna masu koke da nuna gazawa. Wastaghathu bihi fanajau, kuma suka nemi taimako da Allah, fanajau, sai suka tsira, wa salimu, suka kuɓuta daga sharrin Tatar. Wa qadimu Dimashqa, kuma sun isa Dimashqa fi asna'i sanati 67 wa 600, a tsakatsakin shekara ta 667. Fasami'u min ash-shaykh Zainuddin Ahmad ibn Abd Da'im ibn Ni'mat al-Maqdisi. Da haka iyayen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun yi karatu a wajen wannan babban malami mai suna Zainuddin Ahmad ibn Abd Da'im ibn Ni'mati al-Maqdisi. Suka ji juz'a ibn Arafa, Sun ji wani littafi na hadisi da ake kira da juz na Ibn Arafa kullahu, baki ɗayansa. Summa sami'a shaykhuna al-kathiru min Ibn Abi al-Yusri. To sannan shi kuma Ibn Taymiyya ya ji al-kathira, mafi yawa na wannan littafi, min Ibn Abi al-Yusri, daga wajen Malam Abul Yusr, wa Kamal ibn Abdin, da Kamal ibn Abdin, wal Majd ibn Asakir, da Majd ibn Asakir, wa ashabil Khushu'i, da kuma ashabil Khushu'i, wa min al-Jummal, kuma ya ji daga wajen al-Jummal Yahya ibn as-Sayrafi, wa Ahmad ibn Abi al-Khair, wal Qasim al-Arbali, wa Sheikh Fakhruddin ibn al-Bukhari, wal Kamal Abdurrahim, wa Abi al-Qasim ibn Allan, wa Ahmad ibn Shayban, wa khalqin kathir. Kai dai Sheikhul Islam yayi karatu a wajen mutane masu tarin yawa daga cikin malamai. Wa shuyukhuhu alladhina sami'a minhum akthar min 200 shaykhin. Ibn Abdul Hadi ya ce malaman da Ibn Taymiyyah yayi karatu a wajen su sun fi sama da malamai 200. To idan a wajen malamai suka ce malami yayi karatu a wajen malamai, to wannan yana nuna ya samu gogayya, sannan kuma yana da faɗin ilimi, domin magabata suna ɗaukar yawan malamanka alama ce ta yawan tarin ilimi da kuma yawan gogewa. To ana nuna min lokaci ya kamar yadda muka yi alkawari, minti 20 20 za mu ba wa kowane littafi. So da haka wannan shine abin da ya sawwaƙa a yau na wannan littafi insha Allahu na Al-Uqudud Durriya. Daga inda muka fara wannan karatu zuwa yanzu, na'am.
Shek, na muka tsaya daidai, kamar na bace.
Mun tsaya a daidai wa shuyukhuhu alladhina sami'a minhum aktharu min mi'atay shaykhin. Shehunnan da Ibn Taymiyyah ya karatu a wajensu sun fi shehunnai 200. To za mu tashi daidai wa sami'a musnadal imami Ahmad ibn Hanbal marratin, wa sami'a al-kutuba sitta al-kibara wal ajza'a, wa min masmu'atihi mu'jam at-Tabarani al-kabir, mu'jam at-Tabarani al-kabir.
Shi kenan.
Yawwa, za mu tashi wa sami'a Musnad al-imami Ahmad. To da haka wannan shine abin da ya sawwaka insha Allahu dangane da littafin Al-Uqudud Durriya. To sai littafi na biyu, kamar yadda muka faɗa, shine littafin Jawahirul Ma'ani, wanda shi littafin Jawahirul Ma'ani a wancan satin ba mu yi tarjamar mawallafinsa ba. Ma'ana ba mu faɗi wane ne mawallafin littafin ba kuma akan me ya wallafa littafin nasa. To alhamdulillahi, akwai abin da na ci karo da shi a cikin intanet a ƙarƙashin shafi na Rabi'atul Muhammadiyya lil Ulama, wacce take al-Mamlakal Maghribiyya, abin da ake kira da Markazul Imam Junaid lid-dirasati wal buhuthi as-sufiyya al-mutakhassisa. Markaz ne ko kace santa ce ta Imamu Junaidu wacce take ta karatu da bincike dangane da abin da ya shafi sufanci kaɗai. To wannan markaz ɗin suna da feji a cikin a intanet. Fejin nasu sunansa a Arrabit al-Muhammadiyya lil Ulama ko kuma arabita.ma. To sun yi tarjamar shi mawallafin littafin Jawahirul Ma'ani da kuma littafin nasa da kuma abin da ya rubuta littafin dan shi. Da haka kai tsaye za mu yi haka shi ma dan ɗalibai ko masu bibiya ya zama suna da guzuri daidai gwargwado. Kuma cikin hikimar Ubangiji, wannan markaz na sufanci ne kamar yadda mai sauraro ya ji. Sannan kuma a Maghrib yake. Maghrib ita ce Maroko, wanda Maroko yana daga cikin garuruwan da sufanci ya burinƙasa musamman a nan yanki namu na Afirka. Hasali ma shine garin shi Shehu Tijjani. To da haka ga abin da suke cewa a gurguje. Suka ce yu'tabaru Shaykhu Aliyu Harazim Ibn al-Arabi Barada Alfasi min khassati ashabi Shaykhi Ahmad Tijani. Ana ɗaukar Sheikh Ali Harazim Ibn al-Arabi Barada Alfasi yana daga cikin keɓantattu na kusa-kusa na hannun daman Shehu Tijjani.
Sai ce kana minal ulama'il ajilla al'arifina billahi ta'ala, yana daga cikin manya-manyan malamai masana Allah Maɗaukakin sarki. Zahidan fid duniya, mai gudun duniya, muqbilan ala Allah ta'ala, wanda ya fuskanci Allah Maɗaukaki, fi kulli waqtin wa hinin, ko mai fuskantar Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci da kuma kowane zamani. Ilmuhu wa tasawwufuhu, iliminsa da kuma sufancinsa. Sai ce hafiza Shaikhu Aliyu Harazim Barada kitab Allah. Sheikh Ali Harazimi ya haddace littafin Allah, wa nala al-hazzal awfara, kuma ya samu babban rabo min tahsinil khatt, na iya rubutu, allazi taghbituhu fihi al-kuttab, wanda marubuta da yawa sukan yi masa fara hasada a cikin haka. Wa akhadha nasiban min ulumiddini, kuma ya samu wani kaso na ilimin addini. Thumma intaqala ba'da zalika, sannan bayan haka kuma sai ya koma ila ta'ati tijara fi izzi shababihi, zuwa kasuwanci a farko farkon ƙuruciyarsa ko samartakarsa. Fa'ammara al-aswaqa, ya raya kasuwanni, ma'ana ya kekkewaya. Wanta min Fas ila ghairiha, yayi ta tafiye-tafiye daga Fas zuwa waninta na garuruwa, min al-buldani, na garuruwa, iqtina'an lil arbahi, dan ya tara riba, bil bai'i wash shira'i, ta siye da siyarwa. Fa aqbalat ad-dunya alaihi, duniya kuma ta fuskanto shi, ma'ana ya samu buɗi. Wa alqat bi zimamiha ilaihi, ta zo ta zubar da ragamarta gabansa. Wa kana majbulan ala hubbil khairi, kuma shi an halicce shi bisa ga san alheri. Ma huwa alaihi min alfitra, tare da abin da yake da shi na ɗabi'a, wa niyyar saliha, da kyakkyawan niyya. Fatinun, mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, fi umuri dinihi, cikin al'amarin addininsa, ma'ana yana da mai da hankali akan addini. Mutaghafilin an shu'uni duniyahu, amma bai fiye mai da hankali akan al'amuran duniya ba, fi galibi ahwalihi, a mafi yawan lokutansa. Wa khilala ta'atihi littijara, a tsawon lokacin da yana kasuwanci, wa tanaqqulihi baina mukhtalafil buldani, da kai kawansa tsakanin mabambantan garuruwa, kana muli'an bi mutala'ati kutubi sufiyya, ko mula'an, ya kasance mai tsananin kwaɗayi wajen yawan duba littattafan sufaye wajen karatu. Wa nafsuhu tartahu li sama'i ma'athirihim saniyya, sannan zuciyarsa tana jin daɗi idan yana jin abubuwa na sufanci masu haske. Wa yatashawwafu kulla yaumin, kuma yana leƙe a kowace rana, limulaqati man ya'khudhu bi yadayhi min alqawmi, dan ya gamu da waye zai kama hannunsa daga cikin sufaye, ma'ana yana neman shehu wanda zai zame masa jagora. Wa ma zala ala tilkal hal, Shehu Harazimi bai gushe ba bisa ga wannan hali, hatta tama'a bisayyid Ahmad Tijani radiyallahu anhu, har sai da ya haɗu da Shehu Tijani radiyallahu anhu, kamar yadda suka faɗa, fi Madinati Wujda, a wani birni da ake kira da suna Madinatu Wujda, hina kana shehu qafilan min hadarati Tilmasan, lokacin da shehu yake dawowa daga halaran nan ta Tilmasan, qasidan al hadarat al fasiyya, yana mai nufin halara ta Fas. Waɗannan kalmomi da za ku ji wasu bana fassara su, kamar halara, kamar kaza, kalmomi ne na sufanci. Abin da yasa nan ba za mu tsaya mu sharhin su ba, saboda ba yanzu kan karatun muke ba, yanzu kawai share fage ne. Amma mun shiga littafin Jawahirul Ma'ani, to duk wani kalma irin wannan ta sufanci, istilahi nasu, to akwai ƙawamis nasu da za mu buɗe su fassara kayansu da kansu.